Idan aka ce kai shugaba ne, wato kai ne khalifan Allah a doron ƙasa. An fahimta? Me Allah ya faɗa? Da Allah ya tashi halittar Annabi Adam sai ya ce me? Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Allah ya ce yayin da Allah ya gaya wa mala'iku sadda ya halicci Annabi Adam ya ce zan sanya khalifa a doron ƙasa. Wannan khalifa shine wanda zai zama wakili na sababin kula da rayukan bayi da dukiyoyinsu da komai. Idan aka ce kai shugaba ne, abin da ake nufi shine rayukan mutane sababin kare shi yana hannunka. Idan aka ce kai shugaba ne, dukiyoyin mutane sababin kare shi yana hannunka. Idan aka ce kai shugaba ne, mutuncin mutane sababin kare shi yana hannunka. Idan aka ce kai shugaba ne, abincin mutane sababin kare shi yana hannunka. Idan aka ce kai shugaba ne, ilimin mutane da hankalinsu da addininsu da komai da ka sani ɗan adam ba zai rayu sai da shi ba, yana wa? Yana hannunka. Shine bisa ka'idar da Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya sake faɗa cikin wata aya ce huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ard faman kafara fa alayhi kufru wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqata wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara. Allah ya ce ni ne nan na sanya kuka zama wato khalifofi a doron ƙasa, mana kun zama jagorori, shugabanni. Idan ɗaya daga cikin wannan amanan da na ambata aka samu matsala, to za ka zo ka yi wa Allah jawabi game da wannan amana da ta lalace wanda Allah ya batta a hannunka. Kai ba ma ka zama shugaban ƙasa ba ko gwamna, a'a, a wayi gari kai shugaba ne a gidanka, tunda Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkaninku masu kiwo ne, kuma dukkaninku Allah zai tambaye ku game da kiwon da Allah ya baku. Annabi ya sake faɗa ya ce mace mai kiwo ne a gidan mijinta, kuma Allah zai tambaye ta game da wa kiwon da Allah ya bata game da mijinta da yayanta. Haka nan wato yaron gida mai kiwo ne game da dukiyar mai gidansa, Allah zai tambaye shi game da wa dukiyar mai gidansa da Allah ya bashi amana ta hannunsa. Uba mai kiwo ne a gidansa, da aka ɗan da ya haifa da matarsa da duk waɗanda suke yake da responsibilities nasu a kansa, duka wa'innan zai zo yi wa Allah subhanahu wata'ala jawabi game da amana da Allah ya bashi game da wa'innan mutanen. In ɗanka ne ya lalace, ba wai kai ka haife shi ba, sai Ubangiji ya tambaye ka ya aka ka bashi ya lalace, sai ka wa Allah jawabi. Wa'innan ma fa ba su tsira ba, bare mutumin da Allah ya bashi shugabancin Najeriya baki ɗaya. Kun fahimci abin da kyau? Ina wannan maganar ne saboda akwai wani clip bidiyo da ya fita na gwamnan Zamfara, wanda ina da clip ɗin, ina ganin clip ɗin ne caraf sai na yi downloading nashi sai na ajiye a waya. Yake wani jawabi a sadda yake magana game da matsalar tsaro. A inda ka cokaf maganar da ya yi gaba ɗaya ya ɗauke ta ne gaba ɗaya laifin matsalar kisan musulmi da ake yi bayan Allah da ake a jihar Zamfara da kewaye, wuyan wannan abin yana wuyan gwamnatin tarayya. Wannan maganganun da ya yi shi idan ba gaskiya ba ne, gwamnati ya kamata ta hukunta shi don bai fi ƙarfin hukunci ba. An fahimci abin da kyau? Idan kuma ta yi shiru ta bar shi, to ya nuna abin da ya faɗa menene gaskiya ne. Haka babu wata uzuri kenan da gwamnati za ta bayar game da wa zubar da rayukan mutane. Domin abin da ya faɗa ya ce duk inda wani ɗan ta'adda yake kai komo a jihansa, ya ce yana ganin shi. Ya ce babu wani ta inda zai fito da inda zai shiga. Ya ce kuma amma bai da ikon ɗaukan mataki a kansu saboda wannan abin yana hannun wa gwamnatin tarayya ne, bai da iko sai abin da gwamnatin tarayya da wake da 'yan sanda gwamnatin tarayya, wake da sojoji gwamnatin tarayya. Ya ce inda a ce za a ba shi dama power, full power game da abin da ya shafi matsalar tsaron nan, a ce maganinta, ya ce ba za a yi wata 2 ba za ka daina jin ɗuriyar mutanen na a jihar gaba ɗaya. Wa ke faɗin wannan magana? Gwamna ne ke faɗin wannan magana. Ko kun bayanci abin da kyau? Da haka kaga magana ce wanda take da hatsari. Idan har gwamna zai ce ya sani Kuma ya yi da'awar cewa zai iya magance matsalan a ɗan ƙanƙanin lokaci. Yanzu me kamata gwamnatin tarayya ta yi? Sai ta ce to mun baka fawa. Tunda dama ai matsalar so ake tawa ta kau. Idan har ba ta kau ba, to ku tuna magana da na muku a baya gabatan magana cewa za a yi sulhu ko? Sai na ce ba wai sulhu ba ne damuwar. Shin da suwa za a yi sulhu? Da masu ɗaukan nauyinsu za a yi sulhu, ko kuwa da su mutanen dai da suka ɗauki makami ba masu ɗaukan nauyinsu? Dai idan ka yi sulhu da mutum mai ɗaukan nauyinsa bai tuwo ba, akwai sauran na akaba ko babu? Da haka kaga akwai har yanzu. To saboda haka kaga a nan wajen idan har kuna sane wa'innan mutanen suke ruguza rayuwar mutane, suke ruguza dukiyoyin mutane, kuma ga irin furucin da ake yi kan cewa akwai damar da za, in har gwamna zai iya cewa yana da damar da zai iya maganin matsalar nan a jiharsa, shugaban kasa ne ba zai iya ba? Shugaban sojoji ne ba zai iya ba? Ko kun fahimci abin da kyau? Da saboda haka kaga kenan wannan magana da ya tamkar ya yanke duk wani hanzari da duk wani uzuri cewa mutanen nan an rasa yadda za a yi da su ne, ko ana ganin ba zai yiwu ba ne. Kun fahimta? Domin shi asalin mutumin da ya ɗau makami fa ba wai farko fa sulhu ake da shi ba. Abinda Allah ya ce kawai a kashe shi. An fahimta? Amma idan ya dawo ya ce ya tuba kafin a kai gawa kashe shi, to sai a anshi tubansa. Wannan kisan kuma da za a masa kaga ya sauka. Daga nan kuma shikenan. Kuma gwamnati tana iya buɗe ƙofofin wa tuba. To amma fa yanzu halin fa da ake ciki ba fa tuba suka yi ba, wasu ake ne wai suwa. So ake ne, wannan ra'ayina ne, ba wanda ya sai hana na faɗin ra'ayina, abinda na fahimta ne nake faɗa. Ko kun fahimci abin da kyau? Walau ko da abin ya maka ko bai maka ba, fahimta ta ci. Fahimta ta ci. Da haka in sun tuba shikenan. Illal ladzina tabu, sai Allah ce min qabli me an taqdiru alaihim, sai wa'inda suka tuba kafin ku kai gawa. Allah Turji ya ce ya tuba ne? Ya ce ya tuba? Waye daga cikin su ya ce ya tuba? Ku yafe min. Hasali har yanzu fankama yake da alfahari tare da haƙoƙin rayukan mutane a wuyansa. Kuma gani ma yake ya isa a yi sulhu da shi. To idan mutum ba tuba ya yi ba, to a kaga akwai sauran wa runa aka ba. To saboda haka abin da muke kira shine gwamnatin tarayya ta dubi maganar gwamnan Zamfara. Idan mutumin nan gaskiya yake fada, to ta fito ta wa 'yan Najeriya jawabi. Idan kuma ba gaskiya bane, to muga kuma hukunta shi. An bayyanta? Wannan shine sakonmu. Kuma Allah ya sa sakonmu ya isa zuwa gare su. To saboda haka amanar da ke kansu, kaga maganar shugabanci, duk randa kaga Najeriya ta gyaru, to sai randa aka kauda wa'annan 'yan mafiyas din, mutanen da suka zama asalin mutane su karɓi mulki. Kuma na ce ɗan mafiyas ai ya san kanshi, ko ba haka ba? Duk wani ɗan mafiya da yake shugabanci, ai ba zai yi ɗan mafiya yayi shugabanci ba zubar da jini ba. Ba zai yi mutumin da ya hau kujera sai da ya kashe rayuka kafin ya samu mulkin, saboda mulkin shi yayi ƙarfi, kuma ya hau mulki ba a zubar da rayuka ba, ko kuma ya hau mulki a zubar da rayuka abin ya dame shi. To na rantse muku da Allah sai mun canza tunani. Daga mu talakawa har malamanmu, har kowa, har mata, har kowa. Na faɗa na ce katin zaɓe is not necessary. Ba shi bane abin da muke asalin bukata. Ina da tawa ko kai ma kana da taka. So amma ga me, ga plate, ga cokali, amma ba abincin da za a ci. Dala plate da cokalin zai amfani? A to ga katin zaɓe, amma wanda za a zaɓa ba wani ba tabbas. Shin za a kwadaitar da mu ne mu ci gaba da yin katin zaɓe ba tare da ana kwadaitar da mu mu duba mutanen kirki? Wancan jam'iyyar ta tsaye da alade, wancan jam'iyyar ta tsaye da kare, an ce kuma dole ka zaɓi ɗaya. Wancan jam'iyyar ta tsaye da kura, wancan ta tsaye da zaki, kuma duka kowa cinye ka zai yi, an ce kuma dole ka zaɓi ɗaya. To yanzu ya za ka yi? Allah sai ran da mutanen kirki suka fito.
Kaga wannan wa'azin da muke, Allah ba zai wadata ba. A ba zai wadata ba. Wai mu zo mu ce jama'a shugabanni ku ji tsoron Allah, in zaka shekara 100 ba abin da zai canza. Ka ga mana gaskiya. Ai abin da shugabanci power yana canza abin da wa'azi bai canza ba shekara 20. Da aka sai mu zo nan muna ta cewa a daina shan giya, a daina sata, za a daina. Amma ran da muka samu mulki muka ce don ubanka in kai kai mu ganin ka gani, zai yi? Ba zai yi ba, saboda akwai mai kai in kai zaka ci duka. Kun bai ci abin da kyau? Saboda dama ai shugabanci ya tattara abubuwa ne kaman haka. Akwai dama Annabi Fazazi ya faɗa game da manzo Allah, ya ce wasasa bizakal khalqi linatan wa shidda. Manzo Allah da ya tashi siyasa tsakanin mutanansa, manzo Allah dan siyasa ne amma shar'iyya. Da ya siyasa tsakanin mutanensa ta hanyar shugabantansu, fuska biye musu amfani da shi, ta fuskan sauƙi ga wanda ya yarda ya risana, wa shidda tsanani da wanda ya tsaurin kai. Da haka akwai wani in ka ce mai zauna zai zauna, wani ko sai ka dalla mai mari ka ce zauna sannan zai zauna. Ko kun bayyanta? Saboda mutane kala kala ne. To kaga shugabanci kadai zai iya wannan. Amma idan ka zo ka yi karatu ka yi tafsiri, sai wanda ya ji Allah ya ji tsoron Allah ya ga dama ya daina. Sai wanda ya ji tsoron Allah ya ga dama ya daina satan dukiyar mutane, ko ya daina tara mutane yana ta'addanci. An bayyance abin da kyau? To ta wani hanya zai yi? Sai ran da aka samar da shugabannin da da gaske ne mutane ne, ba 'yan mafiyas ba ne, da gaske ne mutane ne. Da aka duk wani wa'azi da za ku yi ta ja zai tashi ne kawai a tutan babu. Duk wa'azi da za ku yi ta ƙasa zai tashi ne kawai a tutan babu. Sai ran da ku masu wa'azin kuka zama agent na al'umma. Dan manzo Allah ba wa'azin ya ta yi ba, amma daga baya dole ba sai da Allah ya bashi gwamnati sannan ya iya canzawa ba. Ka gaya min me ya canza a Makka? Shekara nawa yayi a Makka yana wa'azi, me ya canza? Ƙarshe ma ba guduwa yayi ba, yayi hijira. Allah ya ce ya hijira dan addinin ma ba zai yi ba saboda ba gwamnati. Da ya je garin Madina sai Allah ya bashi wa gwamnati. Da ya samu gwamnatin ya ci Madina da yaƙi, ya kuma zawo ya ci Makka da yaƙi, aka yi fatahu Makka. Akwai wanda ya isa ya sake bautan gunki a Makka? Babu. Me yasa? Gwamnati ya zo hannun wa? Amma wa'azin ya hana su? Farko wa'azi bai hana su ba, amma sai da gwamnati ya zo tukunna sannan suka daina. Sannan aka je aka dinga rusa gumakan da ke ɗakin Ka'aba, ana qul ja al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Da mai manzala da gwamnati yayi. To amma mu an sa mana tunanin mai ta wa'azi a masallaci. Lokacin zaɓe yayi sai a ce ku je ku yi zaɓe. Idan kun dawo sai ka ce in an muku ba daidai ba sai ku zo ku ce mala ai ko ka ce mazabe su. Kaga da mu da ku duka muna cikin wa zargi. Ta amma ran da aka fara samun mutanen kirki kuka ce ku ba za ku zaɓi kowa ba sai wa? A inda aka tsaye da kare da alade duka baki-baki ne, sai ku ce to ba za ku yi zaɓen ba, su dora kawai shikenan. Ai ba bambanci da zaɓen da dorawan, in dai mutumin banza ne bawa ba bambanci. Sai ran da mutanen kirki suka fara fitowa. To saboda ku mai da hankali game da duk inda za ku ga mutanen kirki. Mutumin banza watsar da shi, mutumin kirki ku dafa mishi, ko bai ba ku ko sisi ba. Dama ba kuɗin shi kuke nema ba, ku kuna so ƙasa ya gyaru ne, kuna so ƙasa ya gyaru ne. To amma kash, mutanen ƙasan da yawa munafukai ne, ba ita ne a ranmu ba. Duk wannan hayaniya da ake ta wahala ko to wani da an zo zaɓe shikenan ya manta da shi. Shi ban sani ba ɗan Najeriya sabo yayi da wahala ko na rasa ganewa. Saboda me? To ga mutumin kirki na ya fito amma ba zai zaɓe shi ba, saboda wancan yana ba da kuɗi. Ba haka ba ne? Shikenan sai ca wancan ba tabbas, amma wannan tunda zai bani akwai tabbas. Akwai tabbas? Babu. Da mafi yawanci lawan suke cewa wasu in ba su da kuɗin in suka ci zaɓe su wa su mai da. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda kuke ganin mu a cikin wani fili a nan, wannan fili namu ne wanda na siya ina ji kusan shekara 2. Na siya filin wajen miliyan 2. So fili ne wanda yake 100 by 50. Ko na yi ta nazarin me ya kamata mu samar a wannan yanki domin abin da zai zama ya amfani generation, ba ma al'umma ba. To shine sai na yi tunanin cewa daga cikin babban manufanmu shine samar da al'umma al'islamiyya. Sai muka yi nazarin cewa ya kamata a gina makaranta ne wanda za ta samar da al'umma shiryayya. Wannan guri yana da matuƙan mahimmanci domin ganin mu tallata wa mutane wannan project da muke so mu fara kwanan nan. Kuma muna so mu fara ne da ƙarfin Allah, da taimakon Allah, kuma da taimakon bayi na Allah wanda suka yarda su siyar da duniyansu don su samu lahira. Wannan guri muna so mu samar da makaranta ta haddan Ƙur'ani. Kuma idan kuka kalli filin za ku iya ganin daga inda wajen ne kuwa inda ya tsaya. Da wajen ne kamar ya yi nisa fa. Wajen ne? Ba wajen ba ne fa. Ka matso. Ka yi nisa da yawa. Ai ga ɗan, aha, yawwa, ɗan ƙara matsowa kaɗan. To inda wannan ya tsaya, to kaga daga nan kenan zan iya cewa so filin na da girma, alhamdulillah. Ga wani can ɗaya daga cikin ɗalibanmu ne, shi ma ga ya can a tsaye. To wannan tsayin kenan na filin. So in kun lura za ku ga anguwa ce ta al'umma musulmi da mutane suke ta gine-gine. Sai muka ga ya dace a yadda mutane ke ta ƙoƙarin dawowa unguwan domin ci gaba da rayuwa, mu ga mun samar musu da makaranta ta haddan Qur'ani wanda zai bayu ga mutane daga nesa. Kuma makarantar ma muna so nan gaba, tunda filin na da girma, ya zama an samar da kaman bodi ne ta haddan Qur'ani. Duk da muna da, ba wai ba mu da makaranta ba, amma makarantar da muke da shi ba ta bodi ba ne. Sannan makarantar ba ta da girma. Ana dai ƙoƙarin yin abin da za a iya na karantar da Alkur'ani, kuma alhamdulillah yanzu muna ƙoƙarin haddatar da wasu ɗalibai, tunda akwai wanda sun yi nisa a hadda. Muna sa ran daga nan zuwa shekara mai zuwa a samu mahaddata. So ina wannan jawabin ne domin kwaɗaitarwa mutane, musamman mutanen da suke bibiyan mu kuma suke amfana da da'awan mu, domin su ba da gudunmawa domin fara wannan aiki. Kuma muna so mu fara wannan aikin ne as soon as possible, gwargwadon yadda mutane suke taimakawa. Kuma za mu fara aikin tun daga kan foundation har zuwa sa komai da komai, har zuwa kayan aikin, duk abin da mutane suka bayar za a siya a aji, sannan a zo a fara. In Allah ya sa wani yana da miliyoyin kuɗi da zai iya bayarwa, ko ya ɗauki nauyin wani ɓangare, ko ya ɗauki nauyi gaba ɗaya, ba a rasa na Allah. Akwai kuma masu arziki da yawa da ma ba su san me ya kamata su yi da kuɗin na aikin alkhairi ba, sai in sun ga an tallata sannan Allah yake musu ilhama a ransu cewa su taimaka. To duk wanda ya ba da gudunmawansa, duk abin da za a karantar ko na aiki na Alkur'ani ko kuma a karantar da harafi ƙwaya ɗaya, har duniya ta tashi kana da lada. Kana da mahaifi ya rasu, ga dama ta baka da za ka sa mishi sadakatun jariya. Kana da mahaifiya ta rasu, ga dama ta bayu da za ka sa mata sadakatun jariya. Da saboda haka a wannan mataki nake kira zuwa ga al'umma, duk da za ku ga an yi noma a ciki, saboda masu gadin filin ne suka yi hakan domin ganin an ci gaba da kula da wajen saboda yanayi na mutane. So wannan sanarwa ce ta farko, kuma za mu ci gaba da yi lokaci bayan lokaci. Wanda yake da dama zai iya taimakawa, kuma muna da account number kamar yadda muka saba. Idan muna da project ko abubuwa, mukan sa account number da zai bayu ga mutane su taimaka domin fara aikin. Wannan project ne mai girma, so amma mai sauƙi ne ga wanda Allah ya hore mawa, domin akwai wanda yana da daman da zai iya yi lokaci guda. Idan ka ji an ce abu yana da girma, to ba a da shi ne, amma in akwai to za ka samu akwai inda za su iya bayarwa. Shi sa babban abin da ake so, ka zama mai kishi, kuma ka zama mutum ne mai ƙoƙarin ganin ka yi abin da zai amfane ka don gobenka. Shi yasa Allah ya ce ku duba abin da za ku yi don gobenku. Akwai wanda suke ba da gudunmawa don gina gidan rawa, wasu don harkokin fati, don harkokin saɓon Allah. So kai dama Allah ya baka domin ka taimaka domin a fara wani abu na alkhairi. So wanda Allah ya sa ga wannan saƙon namu yana da hali, to zai iya ba da gudunmawa ko kuma ya neme mu a nambobinmu na waya.
Amma za mu fara sa account number ga wanda Allah ya hore mawa. Mun fara wannan, za mu sa foundation daga nan zuwa wata mai zuwa, gwargwadon abin da mutane suka tara, to gwargwadon ginin da za mu fara sawa. Kuma za mu nuna muku wuraren da ake sayar da kayayyakin ginin nan kusa insha Allah ta'ala, domin ku ci gaba da ba mu gudunmawa a siya kayayyakin aikin da za a ci gaba da wannan aikin. To account number da mutane za su iya taimakawa a ciki shine na foundation namu kamar yadda kuka saba ji, shine 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. A wannan account da muke so a sa mana wannan gudunmawa domin mu fara wannan aiki don samar da wani abu wanda zai amfane mu har bayan mutuwa. Sannan number wayan da za a iya samun mu kai tsaye, za a iya samun mu ta musamman ta WhatsApp. In an kira ba lalle ba ne ya shiga, amma za a iya samun mu ta WhatsApp kamar 09021614740. Wanda kuma za ka iya samun mu kai tsaye shine za ka iya kiran sakataren mu 090 66 08066862571, ko shine na sakataren mu wanda za ka iya kiran shi ta waya. Wannan kuma da na bayar ta wace 09031692424, amma ba za ka same ni ba kai tsaye ba, sai dai ka yi min magana ta WhatsApp. Saboda haka wannan shine wanda yake neman ƙarin jawabi, wataƙila ma kana so ka zo ka ga wajen, ko kuma kana so ka ɗauki nauyin abin gaba ɗaya. Mun san akwai masu wannan arzikin, wani zai iya ɗaukan miliyan 10, 20 ko wani abu, gwargwadon abin da kake da shi. Wannan this is the beginning, yanzu aka fara. Saboda haka muna ba fata Allah ta'ala ya taimake mu, kuma Allah ta'ala ya kai saƙon nan zuwa ga waɗanda za su taimaka. Kuma idan ka san wanda zai taimaka, kai baka da hali, ka kai mishi domin shi ma ya wannan aikin. Da haka za mu fara insha Allah kwanan nan, daga nan zuwa wata mai zuwa, gwargwadon abin da aka samu, project zai fara, za mu fara aiki a wannan guri insha Allah ta'ala. Kuma muna so wajen nan da dama bene muke so mu gina ya zama sama da ƙasa. Saboda haka Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu dama, kamar yadda Allah ya san muka na Allah ya kawo dama na mallaki wannan fili. To kun ga ginawa muna so mu sa hannu mu da ku mu gina wannan fili tare da ku domin samar da makaranta tsayayya a wannan yanki. Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana.
Amma murya kana zuwa.
Eh, haka ne. To, yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda dai muka muku maganan project da muke so mu fara ta makaranta. So kun ga wajajen da muke so a fara siyan kayayyakin aiki, kaga da wajen da ake buga blocks kenan, malam ka rage gudu. Wajen da ake buga blocks kenan. Kuma kun ga yadda wajen yake, ga inda ake sayar da siminti. So kuma a tsarin su ana iya duk kuɗin da aka samu za a iya ba su su tara mana kayan aiki su aje, lokacin da ake buƙata zuwa a karɓa baki ɗaya. So kuna gani ga siminti da ake sayarwa, kuma ga blocks, ko guda nawa kake buƙata za a buga maka, kuma ga su nan ma a aji. To wannan shine dai guraren, kuma tsakanin gurin da wajajen da filin yake ba nisa. To saboda haka wannan shine sanarwan. Allah ta'ala ya ba mu iko kuma Allah ya taimaka.
Ya ba ta ko block na ke so sa ko.
Eh, mun ba da account number ɗazu. Wanda yake so ya sayi blocks ko guda nawa ne, ko tunda akwai wanda zai iya cewa zai sayi adadi kaza, zai ce zai sayi adadin siminti kaza. So duk dai wanda yake so ya taimaka dai, akwai account number da muka riga muka saki cikin bidiyon, zai iya taimaka. Allah ya ba da iko. Assalamu alaikum.